أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ci gaba da karatun littafin Madarijus Salikin Baina Manazil Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, yau 16 ga watan 17 ga watan Ramadan, hijira 1441. Muna cikin magana mas'ala da malamai suke kawo hujjojinsu akan shin wanda ya saɓawa Allah ya tuba ya fi alkhairi, ya fi falala, ya fi kusanci da Allah akan wanda bai saba ba aslan, ko kuma wancan ya fi shi. A shekaran jiya mun kawo hujjojin waɗanda suka ce wanda bai sabo ba ya fi, da kuma illar zunubi da suka kawo. Jiya mun fara akan hujjojin malaman da suke cewa wanda ya saba wa Allah ya samu ni'imar Allah da fallar Allah da shiryar Allah zuwa tuba ya fi wanda bai saba ba. Suka kawo hujjoji, a cikin su mun kawo hujjar miza da yake samu ta kaskantar da kai da yake samu saboda zunubi. An kawo cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana son wanda ya tuba a cikin bayinsa, da sauran hujjoji. Muna cikin fuska ta biyar inda malamai suke cewa akwai lokacin da zunubi idan aka haɗa shi da tuba zai zama amfaninsa ga bawa ya fi a ce bai yi zunubin ba. Har ake sharhin magana da cikin wasu daga cikin malaman salaf inda suke cewa mutum zai iya aikata aiki na zunubi ya kai shi aljanna, ya aikata aiki na da'a ya kai shi wuta. Aka ce ta yaya? Ya ce mutum ya aikata zunubi, ya sa zunubin nan akan idansa, kullum yana ganin sa, in ya tashi yana gani, in ya zauna yana gani, in ya tafiya yana gani. Wannan ya haifa masa wato nadama da tsoron Allah da tuba daga Ubangiji da ayyuka na alkhairi, wanda wannan ya zama hanyar fitarsa daga azabar Allah. Wani kuma zai iya aiki na gari, aiki ne na lada, ya yi sadaka ko ya sada zumunci ko ya yi adalci ko ya yi wani ceto wanda yake kyakkyawa, amma ya sa wannan abin a idansa ya haifa masa ujubu, yana al'ajibin kansa da girman kai, wataƙila ya sa riya a ciki, wataƙila so ya jiyar wanda zai kai shi ga halaka. Waɗannan, kamar yadda muke faɗa kullum, littafin nan yana karantar da ayyuka na zuciya. Waɗannan kuma manyan laifuffuka ne na zuciya waɗanda suke lalata aiki. Abin da ya sa ilmin suluk yake da muhimmanci kenan. Ilimin fiqh yana da muhimmanci, ilimin suluk yana da muhimmanci. In Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce alladhina amanu wa amilus salihati, wanda suka yi imani suka yi aiki nagari, ai amalun salih, aiki nagari ya ƙunshi abubuwa guda biyu. A zahiri aikin nan ya zama an tafi da shi akan sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan za ka yi sallah, ka yi sallah yadda manzon Allah ya yi sallah. In za ka yi azumi, ka yi azumi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi azumi. In za ka yi hajji, ka yi hajji yadda ya yi. Idan za ka yi zakka, ka yi zakka yadda ya ce a yi. Idan za ka yi zikiri, za ka yi sati, duk kai duk wannan shine wato aiki ya zama sawabu aswab, wanda ya daidai da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma idan ana son amfanin aikin nan a lahira, sai ya zama ita kuma zuciya ta tafi da waɗansu ita kuma halaye su ma, wanda kamar yadda a zahiri misali hadasi yake karya alwala, akwai abu da za a yi a zuciya wanda zai lalata aiki, kamar riya misali, yadda ya kai sadaka, gashi kai sadaka, amma zuciyarka ce ya zama kayi dan mutane su gani, sai wannan riyar ta ɓata aikin, ba za a samu ladansa ba. Ko kuma wani aiki, wani abin daban, kamar yadda ya zo a cikin ayar la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha.
Ka goranta wa mutum bayan ka bashi sadaka, kai masa gori, ko ka cutar da shi, ko ka je kana gorantawa. To duk waɗannan abubuwan suna bata. Shi sa mai Adari kafin ya shiga cikin zancen tsarki ya kawo abubuwa da yawa in an tuna. Ya kawo abin da yake wajibi, ya kawo abin da yake tilas, ya ce mutum ya kiyaye harshensa daga kaza kaza kaza, ya hibdu basarihi, ya kiyaye ganinsa daga har ya zo dukkanin gabansa, har inda ya zo yana cewa wa ya harumu alaihi al-kadhib wal ghibatu wan namimatu, ko ya ƙarya da giba da annamimanci. Sai ya ce me? Wal kibru wal ujubu wal riya'u was sum'atu wal hasadu wal bughdu wa ru'yatul fadli al ghayr. Duk waɗannan abubuwa ne na zuciya, da girman kai, da jin al'ajabi, da riya, da jiyar da mutane in kayi abin kana so a je a faɗa a ce kayi, da hassada, da ƙiyayya, da kuma yiwa ganin kai kafi wani. Wa'annan abubuwan abin da ya sa mai Adari ya kawo su, kada mutum ya ɗauka kawai idan ya je alwala, ya san farlan alwala da sunnoninta da musabbanta, ya alwala daidai, ya san yadda ake yin sallah, ya tafi shi kenan sai a'a, sai fa ya lura cewa waɗannan abubuwan fa za su iya shigowa dukkan aikinsa a zahiri. Waɗannan abubuwa za su shigo su ɓata masa. Saboda haka mutum zai iya aiki, ya ta aiki na alkhairi, amma ya zama zuciyarsa wani abu ya shiga wanda ya ɓata shi, ya zama aikin nan ya zama sabon halakarsa. Kamar yadda kwanakin bayan muka kawo wannan hadithin na Abu Hurairata a cikin Muslim na awwalu man tusa'aru fin nari, farkon waɗanda ake ƙonawa a wutar jahannama, aka ce da mahaddacin Alƙur'ani, makarancin Alƙur'ani, da mai yawan kyauta sadaka, da wanda ya mutu shahidi. Amma ya zama da karatun wannan, da sadakar wannan, da shahadar wannan, duka sun yi dan saboda a duniya a yaba musu, a ce wani malami ne ya iya karatu, ai wane yana da, wane karimi ne yana da kyauta, ai wane jarumi ne ya yi shahada. To a ranan nan Allah zai ce in ka zo kana neman ladan wannan abin, ka koranta masa shi, ka ce ga abin da kai, zai ce ka zabta, ƙarya kake. Mala'iku su masu ce ka zabta, ƙarya kake, a ce ka yi dan mutane su ce ka yi, kuma an faɗa, magana ta ƙare. Saboda haka wannan shine magana. Sai ka ga mutum yana aikin da'a ya zama zai iya kai shi ga wannan halakar, saɓanin wanda watakila shi kuma zai yi zunubi. Idan ya yi zunubi shi kuma ya zama tsoron Allah da nadama da komawa ga Ubangiji ta sa ya samu wata daraja da ɗaukaka da kusanci wanda shi zai shiga da shi aljanna. Shine malam ya ce wala raiba anna hadha al-mudniba khairun inda Allah wa aqrabu ila an-najati wal fawzi min hadha al-mu'jabi bi ta'ati. Yace babu shakka wannan wanda ya zunubi ya zo yana tuba ya fi zama alkhairi a wajen Allah subhanahu wata'ala, ya fi zama makusanci da kuɓuta daga azabar Allah da rabo da aljanna akan wancan wanda yake ujubu da aikinsa, yake al'ajibi, yake tinƙaho, yake jin cewa shi yayi wani abin kirki, yayi abin alkhairi, da abin zuciyarsa ta abin da ta cika da shi. As-sa'ir biha al-manni biha bihalihi ala Allah wa ibadihi, wanda ya zama yana tinƙaho da ita, yana gorantawa ga Allah da bayinsa. Mai gorantawa ga Allah da bayinsa? Duk mutumin da yake alkhairi yake ya ɗauka shi yayi, yana ganin yewa Allah wani abu da Allah zai bashi da gorantawa Allah. Ka ɗauki kuɗi ka yi sadaka, ka taimaka mara, sai kake ganin ai kai ka yi wannan, ka yi wa Allah wani abu da zai saka maka. Waye baka kuɗin? Da ya ga dama da kai ne marayan baka da shi. To ko goranta masa me kai masa? Ba abin da kai wa Allah. Sai dai ka gode wa Allah da ya baka kuɗin, ya kawo maka marayan, ya baka zuciyar da zaka yi, ya baka ikon da zaka yi, ba yin ka ba ne.
Ka kalli wannan ka gode wa Allah, ka san lalle Allah ya so ka da alkhairi ya nufe ka da wannan, ka gode masa. An gane? Ya ce ai yake ce yamunnuna alaika an aslamu, su ne suna goranta maka ce ai mu mun musulunci. Yake qul la tamunnu alayya islamu, ku daina yi mun gori da musuluncin ku, balillahu yamunnu alaikum an hadakum lil iman in kuntum mu'minin. Ai Allah shine zai muku gori cewa shi ne ya shirye ku zuwa imani in ma kun kasance mu bayani. In ma kai imanin, Allah shine ya shirye ka zuwa imani, ba abin ka goranta mutum ba. Da ya barka ci kana cikin wutar jahannama. Shi ya so, shi ya sa ka so imani, wanda dai aqaba alaikum al-iman wa zayyana alaihim al-iman wa zayyana fi qulubihim wa karraha alaihim al-kufra wa fusuqa wal isyan. Shine ya sa imani ya so, ya sa suka so imani, ya ƙawata shi a zukatansu, kuma ya sa suka ƙi kafirci da fasikanci da sabo. Saboda haka duk mutumin da yake ganin yayi wani abu na addini, ya tsaya maimakon ya ga cewa Allah ne ya shirye shi ya gode masa, yake ganin shi yayi, to yana cikin masu gorantawa Allah a cikin abu, ko kuma ya dinga goranta bayansa akan abin da ya musu. Ya ce wa in qala bi lisani khilafa zalik, ko da wani sa'in da bakinsa yana abin da ke faɗa sabanin wannan ne, amma zuciyarsa kuma a haka take. Ya ce fallahu shahidun ala ma fi qalbihi, Allah shi shi a kabirce zuciyarsa. Wataƙila a zahiri ba abin da ke faɗa daban, amma zuciyarsa shi yana nan da cin wannan ujubin da wannan gorantawa. Wa yakadu yu'adil khala'iqa in lam yu'azzimuhu wa yarfa'uhu wa yakhda'u lahu. Har sai ka ji mutum kamar ma sai ya kusan ma gaba da mutane idan ba su bashi girma ba, idan ba su ɗaukaka shi ba, idan ba su ƙasƙantar da kansu gare shi ba, saboda shi bawan Allah ne, a shi salihi ne, a shi mai kyauta ne, a shi yana son mutane su dinga bashi girma. Idan ma mutum bai nuna masa ya bashi girma, ya yi recognizing, ya bashi recognition wani abin da yake ba, sai ya ji kamar yana kiyayya da shi. Wa yajidu fi qalbihi bighdatan liman lam yaf'al bihi kadhalik, ya dinga jin wani fushi a cikin zuciyarsa da kiyayya ga wanda bai aikata wannan da shi ba. Walau fattasha nafsahu haqqa taftish la ra'a fiha dhalika kamilan, da kuwa zai binciki ransa, zai binciki zuciyarsa bincike na gaskiya, zai ga wannan abin a cikin zuciyarsa, zai ga wannan abin na ujubu, wannan abin na sum'a, wannan abin na jin cewa mutane, wani mutum bai recognizing ɗinsa ba, bai nuna masa cewa ya bai bashi girma akan wannan abin da yake gani yayi ba na aikin alkhairi. Wali hadha tarahu atiban ala man lam yu'azzimhu wa ya'rif haqqahu. Sai ka same shi kullum yana suka ga wanda bai bashi girma ba, ko kuma bai bashi haƙƙinsa da ne haƙƙinsa, mutatalliban li aibihi fi qalibi hamiyyatin lillahi wa ghadabin lahu. Sai ka gan shi yana neman laifin wannan mutumin, kullum neman sa yake da laifi, da sunan wai shi yana kare Allah subhanahu wata'ala, kuma yana kare haƙƙin Allah, yana fushi saboda Allah, amma ba dan Allah yake ba, so yake kawai ya ɓata wane saboda bai bashi girma ba. An gan idan malami ne baka bashi girman malami ba, in ya dinga neman laifinka, ai wane kaza yake, wane kaza yake, wane bai san Allah ba, wane jahili, wane kaza, wane kaza. To haka zaka ji mutum yana yi, mutumin da Allah ya fitina da irin wannan girman ka. Wa idza qama biman yu'azzimuhu wa yahtarimuhu wa yakhda'u lahu min adh-dhunubi adhafu ma qama bi hadha fataha lahu bab al-ma'adhir war raja. Idan kuwa wanda yake bashi girma ya zama shi yana da laifi wanda ya ninka laifin wancan wanda bashi girma ba, sai ya buɗe wa mai bashi girman nan ƙofar uzuri da raja'i. Wa agmada anhu sam'ahu, wa agmada ainahu wa sam'ahu, sai ya rufe idansa, ya rufe kunnensa, baya ganin laifi, baya ji. Kusan haka soyayya take, ko idan kana son mutum sai ya laifi baka gani, In baka son sa kuwa, duk ɗan abin da ya an ce wai idan baka son mutum, in ya jefa tsakuwa a cikin ruwa sai ka ce ya tada kura, ya ce ya ta maka da kura. Amma idan kana son sa, duk abin da ya baka gani. To wanda yake bashi girma yayi aka da Allah, ai ba kaza kaza, ai abin da kake yi banda waye zai iya wannan, ai samun irin ku yanzu da wahala, kaza kaza. Wannan haka ake, ba kuma wai harkar malamai ba ne kadai, har masu mulki. In kana gwamnati, idan kana mutum shi, ai wallahi tun da ake gwamna a Kano, tun da ake gwamna a Kaduna, tun da ake gwamna a Lagos, tun da ake shugaban kasa a Najeriya ba aika maka ba. Sai mutum ya ji daɗi. Ko da kuwa ya yi aikin ne aka zo ana yaba masa, wannan an ɓata masa aikinsa. Saboda ai wannan aikin da ya dan Allah ya yi, dan Allah ya yi, ba dan a ce ya yi ba,
Ba dan ya ji daɗi.
Ba dan daɗi ba. Ko sarki ko liman ko naka, duk mutane kullum. Shi yasa duk mutumin da yake wani mukami kullum ya zama wato yana kiyayewa da irin waɗannan abubuwa. Shi ake cewa fada. In an faɗa ya shiga ta nan ya fita ta nan, kada ka yarda ya shiga kanka. Saboda daga wannan duk aikin da kai saboda Allah na al'umma sai a zubar maka da shi. Ya zama kayi dan saboda a faɗa. Ka je gaban Allah gashi kai aikin ka taimaka din, amma ka je gaban Allah ya zubi. Saboda ka ya zama dan riya kai, saboda wannan ujubun da wannan sum'a da wannan kibir da aka samu ya lalata aikin. Shine duk abin da abubuwa na zuciya da suke zuwa su samu tilin aiki na mutum su rusa shi. Shine faɗar wala tubtilu ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wala tubtilu a'malakum. Ku bi Allah, ku bi manzansa, kada ku ɓata aikin ku. Wa'annan abubuwan su suke ɓata aiki. Saboda haka sau da yawa sai a ga mutum yana da'a, ko mutum ya ga shi yana da'a, yana ganin ya fi wanda ya saba wa Allah. Amma wanda ya saba wa ɗinnan Allah ya tuba ya fi shi, saboda shi wannan da'a tasa ta zama waɗansu abubuwa sun shiga waɗanda suka ɓata ta, suka lalata masa. To sai har ya dinga cewa wannan wanda yake so ya ce ai babu ismati an gairin anbiya'i alaihi salam masjud. Ai ƙofar isma wacce za a ce mutum a ce baya sabo, ai bayan annabawa alaihi salam babu annabi ne kaɗai baya sabo. Saka da mutum ya sabo ai ba annabi ba ne. Wataƙila ma wa rubbama dhanna anna dhunubahu tukaffaru bi ijlalihi wa ta'zimihi wa ikramihi. Wataƙila ma ya dinga ganin cewa ai zunubin ma da wannan yake yi ai ba komai, za a yafe masa da girman da ya bashi shi, da ɗaukaka da girmama shi da karrama shi da. To mutumin da ya shiga wannan halin na halin yana ci cewa shi wani abu ne, wani aiki yana ujubu, yana sum'a, yana riya, yana samun wani abu na girman kai akan aiki. To fa idza arada Allahu bi hadha al-abd khairan, idan Allah ya nufi wannan bawa da alkhairi, alqahu fi dhanbin kasarahu bi, sai Allah ya jefa shi a cikin wani zunubin wanda zai karya shi. Wa arrafahu qadrahu, ya sanar da shi ainihin kadarinsa, ya sanar shi shi fa mutum ne, ba ubangiji ba kuma ba masu ba ne, kuma mutum ne wanda shi ma zai iya aikata wa'annan abubuwa. Kuma wannan alkhairi nan da yake yi ko rashin zunubin nan da bai ba, Allah ne ya kare shi, ba wai fin sauran bayan sai ba. To wakafa bihi ibadahu sharrahu, sannan kuma ya kawarwa bayinsa daga sharrinsa na girman kai. Wannan kasabihi ra'sahu, ya kaskantar da kansa gare shi. Wasu harja bihi minhu ja al-ujbi wal kibri wal minnati alaihi wa ala ibadihi. Sai Allah ya fitar masa da wannan zunubin, sai Allah ya fitar masa da wannan cutar ta ujubu da kibru da minna, wannan gorantawa da yake ga Allah da yake da kuma da yake bayin sa. Fa yakunu hadha dhanbu Anfa'a li hadha min ta'atin kathira, min ta'atin kathira. Sai wannan zunubin ya zama ya fi amfani ga wannan bawa da yin ayyuka na da'a masu yawa. Wannan zunubin, abin da zai haifa masa na ƙasƙantar da kai da nadama da komawa ga Ubangiji, ya fi masa da ayyuka da yawa na alkhairi wanda zai yi, amma su zama sun haɗu da waɗannan abubuwa da suke lalata su. Wa yakunu bi manzalati shurbi dawa'i li yastakhrija bihi da'a al, sai ya zama kamar magani ne aka sha don saboda a fitar da wani ciwo mai halakarwa, kama qila bi lisanil hali fi qissati Adam alayhi salam wa khurujihi min aljannati bi dhanbihi, kamar yadda lisanul hal, yadda in aka tsaya aka duba za a iya faɗa a cikin kissar Sayyidina Adam alaihi salam da fitar da shi daga aljanna da zunubinsa na cin wannan itaciya da Allah ya hana shi ci, inda ya Adamu, ya Adam, la tajza min ka'asi zulalin kanat sababa kaisika, faqad istukhrija biha minka ja'un yuslihu an tujawirana bihi. Ya Adamu, kada ka damu, kada ka tayar da hankali akan wannan tasar ta zamiya da muka shayar da kai, wacce ta zama sababin fitar daga aljanna. Ai wannan kofin da ka sha, da shi aka cire maka ciwon da idan ba a cire maka shi ba, ba za ka kusance mu da shi ba. Wa ulbista biha khir'atul ubudiyya, aka sanya maka rigar ubudiyya, rigar bauta. Ya kawo wani baiti nan: la'alla atbaka mahmudun awaqibuhu wa rubbama sihhatil ajsamu bil ilali. Watakila wannan wahalar da kake sha, to ƙarshenta abar yabo ce, kuma watakila jiki yana ingantuwa, yana samun lafiya da illoli da cututtuka. Wato sau da yawa mutum zai ga abu baya so, amma watakila ƙarshensa abin ayaba ne, abin ba lallai ba ne ya zama sharri gare ka. Ya Adamu, ya Adam, inna mabtalaituka bi dhanbi li anni uhibbu an udhira fadli wa judi wa ƙarami ala man asani. Ya Adamu, na jarrabe ka da zunubi. Wannan ya ce fa lisanul hal ne, wato mutumin da idan ka yi ilimi, ka san abin da Allah yake nufi da, za ka iya karanta cikin wannan kissar, za ka karanci wannan a cikin hikimar Allah subhanahu wataala a fitar da annabi Adamu daga aljanna. Ba cewa wani hadisi ba ne ko abu, amma wannan shine hakikanin hikimomi da aka fitar daga wannan. Ubangiji ya ce, ya Adamu, na jarrabe ka da zunubi saboda ina so na bayyana falalata da kyautayena da karamcina akan wanda ya saɓe, wanda ya saba hanyata, ya yi abin da ba na so. Shine ya kawo wannan hadisin: law lam tuznibu la dhahaba Allahu bikum wa la ja'a bi qaumin yuznibuna fayastaghfiruna fa aghfir lahum. Yace da a ce ba za ku yi zunubi ba, da Allah subhanahu wata'ala sai ya tafi da ku, la dhahaba Allahu bikum, sai Allah ya tafi da ku, sai kuma ya zo da waɗansu mutane waɗanda za su yi zaɓe, za su yi zunubi, za su nemi gafara. So ina nan ina typographical error, sai ya kamata ce fayyaghfiru lahum, sai ya gafarta musu. Ya Adamu, ya Adam, kunta tadkhulu alayya dukhulal muluki ala muluki. Da kana shigowa gabana shigowar sarakuna gaban sarakuna. Ko idan sarki ya je wajen wani sarki, haka ya shigo da tabbasa da rawaninsa da takamarsa, ko sarki ne ya shigo wajen sarki. Sai ce wal yauma, amma yau da ka saɓe ni, da ka saba min, tadkhulu alayya dukhulal abidi alal muluki, kana shigowa gabana shigowar bayi gaban sarakuna. Wanda abin da Allah yake so gina magana da aka yi jiya, ka zo gabansa ba zancen sarauta, ba zancen tun In kana son ka fita lafiya a lahira, to tun daga duniya ka yadda babu sarki sai Allah. In ka yadda babu sarki sai Allah, ka miƙa wuya gare shi, ka san kai bawansa ne a duniya. To ranar da aka zo aka ce waye mai mulki, ko limanil mulki yau, ko haka limanil mulki yau lillahi wahidil qahhar, ko a wannan ranar ka kuɓuta. Idan kuwa a duniya baka yadda cewa shi shine sarki ba, kai kai ne bawa, to kai jayayya da wannan. A ranar lahira zaka san wane ne mulki, waye mai mulki. Ranar da za a ce ɗauke shi ka sa shi a wuta, ko ka ɗauke shi ka sa a aljanna. Kana da a ce na yafe, na maka gafara, ko kuma ce na maka azaba, a rannan za ka sani. Yawma hum barisun la yakhfa ala Allahi minhum shay, liman al-mulku al-yawma lillahi al-wahid al-qahhar. Ya Adam, idza asamtuka wa asamtu banika min adh-dhunub, idan na kuɓuta, idan na kare ka gabaki ɗaya da kai da ƴaƴanka daga zunubi, fa alaman ajudu bi hilmi, ni kuwa wa zan kyautatawa da rangwame na? Wa alaman ajudu bi afwi wa magfirati wa taubati, wa zan yi wa kyautaye da afwata da gafarata da tubana? Wa ana tawwabur rahim, alhali kuma ni ne at-tawwabur rahim. Ni ne at-tawwabur rahim. To idan ba a yi sabo ba, wa zan tuban, wa zan karɓa da zama at-tawwab? Idan ba a yi laifi ba, wa zan tausayawa, wa zan ji kai na ji kansa? Gashi adalci ne sa shi a azaba, amma na ce na yafe masa, na sa shi a cikin rahamata. Dole wa'annan sunayen su yi aiki. Dole sunan at-tawwab, sunan al-ghafuru, sunan al-afu, sunan al-karimu, sunan al-jawadu, sunan al-barru, dole ar-rahimu, ar-rahman, dole wa'annan sunayen su yi aiki. Saboda haka in dai Allah at-tawwab ne, to tilas sai an samu bayinsa waɗanda za su yi zunubi su nemi su tuba. Al-gafuru ne, sai an samu wanda zai nemi gafararsa. Al'afu ne, sai an samu wanda zai nemi masa afuwa. An gane? Saboda wato ya Adamu, la tajza min qawli laka ukhruj minha. Kada ka girgiza, kada ka damu da faɗar da ne maka ta cewa ka fita daga cikinta. Ai laka falaka khalaqtuha, ai aljanna dan kai na halicce ta. Walakin ihbit ila daril mujahida, amma mujahada, ka je ka sauka gidan aiki. Nan ba gidan aiki ba, aljanna ba gidan aiki ba, gidan saka ka je gidan da za ka yi aiki. Wabzir bidara taqwa, ka je ka shuka shukar tsoron Allah, ka je ka shuka ta ƙasa. Wa amtir alaihi sahaibul jufun, fa idha, sai kuma ka saukar mata da ruwa. Wato ka je ka shuka ta tsoron Allah, ka saukar mata da ruwan sama, wato wanda na aiki mai kyau. Fa idha ishtadda al-habbu wastaglada wastawa ala suqihi fata'ala fasulhu. Idan abin da ka shuka ya yi ƙarfi, ya miƙe, ya fito, to shikenan sai ka tashi ka fara girbi. Ma'ana ka zo duniya ka yi aiki. Idan ka yi aikin nan, a lahira za ka girba. An gane? Wato wannan girbin shine shigar ka aljanna ko kuma shigar ka wuta. Abin da ka shuka shi za ka girba. An gane? Duk abin da ka shuka shi za ka girba. Saka ka je duniya, ka je amma ka shuka abin tsoro na takawa, na tsoron Allah. To in ka shuka wannan, to girban nan shi ne dawo ka aljanna. In ka shuka kishiyarsa, za ka dawo za ka girba, amma ba za ka girba azabar Allah da wutarsa. Ya ce, ya Adamu, ya Adamu, ma Ma ahbattuka min aljannati illa litatawassala ilayya fi su'ud. Ce ya Adamu, ban faɗar da kai daga aljanna ba sai dan saboda ka yi tawassuli da ni a cikin hawa. Wato so ne yadda na faɗa kai kuma ka zo ka bi ni kana neman na dawo da kai da ɗaukaka, haka nake so. Wa ma akhrajtuka minha nafiyan laka anha, ma akhrajtuka illa lita'ud. Ban fitar da kai daga aljanna kora ba, ba kamar yadda na kori Iblis ba, ba haka ne ba. A'a, na fitar da kai ne dan ka dawo. Ya Adamu, ya Adamu, ya ce zambun tadillu bihi ladaina ahabbu ilaina min ta'atin tudillu biha alaina. Zunubin da zaka kaskantar da kanka gare mu saboda ka aikata shi, tadillu bihi ilaina da bihi ladaina, wato zunubin da zai sa ka kaskantar da kanka a gabanmu saboda shi, mun fi son wannan zunubin da da'ar da za ka yi ka dinga goranta mana ita. An gane? Wato na ka saba min, ya zama saban nan ya sa ka kwantar da kanka gabana kana neman gafara. Na fi son wannan da ka je ka yi min da'a ka bi kana cin kawo kana girman kai ko kana goranta min cewa ka yi min wani abu mai kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa cikin hadisi ba ɗaya ba ga cikin karatun nan, ya ce aikin ɗaya daga cikin ku gaba ɗaya ba zai shiga, ba wanda zai shiga aljanna saboda aikinsa. Aiki ba zai shiga aljanna. Aka ce har kai ya Rasulullah? Ya ce har ni, sai dai Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa fadas. Saboda aikin ba wanda yake naka, dukkaninsa Allah ne ya yi, shi ya kaddara maka, shi ya fita tsakaninka daga shaidan, shi ya fita tsakaninka. Saboda haka kuma in ka duba girman Allah, ka duba matsayinsa, yanzu wannan aikin naka har ya kai maka kai masa, har ya kai kai shi gaban Allah. Wannan sallar taka gurɓatacciyar sallah, zuciyarka ina take da tsarki? Ina tsoron Allah a ciki? Ina khashiya? Ina taqwa? Ina tawakkul? Ina muhabba? Ina khushu'i? Qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'una. Ina khushu'i sallarka da har za ka yi zaton cewa ta kai? Sai dai ka bi ta, ka haɗa ta da istighfari, ka haɗa ta da roƙo, a karɓa a haka saboda falalarsa da kan shi kuma akan ƙazantar ta da raunin da haka zai ɗauka cikin karamcinsa da rahamarsa ya karɓa a haka, amma ba don saboda ta kai ka kai masa. Wa yabna Adam, innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka. Ga hadisi nan, ya dan Adam, in dai kana roƙo na, kai min addu'a, kuma kana kwaɗayin rahamata, zan gafarta maka abin da ka aikata na zunubi, wala ubali, wannan ba zai dame ba. Ibn Adam, dan Adam, law balagat dhunubuka anana samai thumma astaghfartani ghafartu laka. Da zunubinka zai kai can ƙololuwar sama, a tara zunubinka daga ƙasa, a dinga ɗora zunubi a kan zunubi a kan zunubi har ya kai sama nan da muke gani, sannan ka nemi gafara ta, zan gafarta maka. Yabna Adam, law laqitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'an ataituka bi qurabiha maghfira. Da za ka zo min da cikon duniyan nan na kuskure, amma ka zo min ba ka shirka komai da ni, to ni kuma zan iya zuwa maka da cikon duniyan nan na gafara. To, wa yuzkaru an ba'd al-ubbad, ana ambata daga wasu daga cikin ubbad, ma'abota suluk, annahu kana yatufu laila, ya kasance yana dawafi wata rana, wani dare.
Fasa'ala rabbahu fi tawafi an ya'simahu amma ma'siya. Sai ya roki Ubangiji ya ce, "Allah, Allah ka tsare ni daga zunubi, kan sake yin zunubi. Allah ka sa na zama ma'asumi. Ka Allah ka yi a cikin dawafi ya kiro, Allah ka kare ni kada na sabe ka." Thumma galabatu ainahu fanama, shikenan sai idan sai ya galaba kan sai bacci. A cikin baccin nan fasami a qa'ilan ya qulu, sai ya ji wani mai magana yana cewa, "Anta tas'aluni al-isma, yanzu kai kana roƙona na katange ka daga zunubi. Wa kullu ibadi yas'aluna al-isma, kuma dukkanin bayina suna roƙona na katange su kada su aikata zunubi. Fa idza asamtuhum fa ala man ajudu bi magfirati wa afu. Idan na katange su na hana su zunubi, wa zan kyautatawa da gafarata da afuwata? Wa alaman atubu, tuban wa zan karɓa? Wa aina ƙarami wa afwi wa magfirati wa fadli, ina karamci na da afuwata da magfarata da falalata, ina suke? Idan kowa ba wanda ya min laifi, to wa zan yi wa karamci? Waye zai zo ya roƙe ni? Ya san ne masa laifi, ya san yi min laifi, ya san idan ne masa azaba adalci ne masa, amma ya zo ya roƙe ni da cikin karamci na fitar da shi daga cikin azaba." A wani hawi hada mai kama ko wani abu mai kama da wannan a cikin zance. Wa yabna adam, ya dan adam, idza amanta bi, idan kai imani da ni, wa lam tushrik bi shay'an, baka shirkanta komai da ni ba, aqamtu hamalatal arshi wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi wa yastaghfiruna laka wa anta ala firashik. Sai na miƙar da wato waɗanda suke ɗauke da al'arshi, mala'ikuna da suke riƙe da al'arshi na, zan tsaye da su da waɗanda suke kewaye al'arshi, kewaye al'arshi, da suka riƙe al'arshin, da suka kewaye al'arshin, sai su dinga suna tasbihi da sunana kuma suna nema maka gafara, kai kana kwance kana bacci. Akwai aya mai kama da wannan ko? Alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu wa tabu'u sabilaka wa qihim adhabal jahim. ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته إنك وذلك هو الفوز العظيم. Wa'annan da suke riƙe da al'arshin Ubangiji da wanda suka kewaye al'arshin suna tasbihi da yaba sunan Allah, suna imani da Allah, wa yastaghfiruna lilladhina amanu, suna neman gafara ga waɗanda suka yi imani. Mai suke cewa? Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Allah ka kewaye komai da rahamarka da iliminka. Faghfir lilladhina tabu, ka gafartawa waɗanda suka tuba, wanda suka tuba kuma suka bi, ka gafarta wanda suka tuba kuma suka bi hanyarka, waqihim azabar jahim, ka kuɓutar da su daga azabar jahannam. Rabbana wa adkhilhum jannat adn allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal. Ubangiji ka shigar da su aljanna, aljannar dawama wacce kai musu alƙawari da su da matansu da zuri'arsu. Kai ne mabuwayi, kai ne mai hikima. Wa qihim sayyi'at, fitar da su daga munanan ayyuka. Wa man taqi sayyi'at yawma idhin faqad rahimta. Gashi nan. To wannan shine abin da yake ishara gare shi. Wa fil hadith al-azim al-ilahi, a cikin hadithi kudusi, hadith Abi Dharr radiyallahu anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ibadi innakum taqta'una bil layli wan nahari, bayina kun kasance kuna yin kuskure, kuna yin sabo a dare da wuni. Wana Wa ana aghfiru dhunuba, ni kuma ina gafarta zunubi. Faman alima anni zu qudratin ala al-maghfirati ghafartu lahu wala ubali. Wanda ya san ni ina da iko akan gafara, to zan gafarta masa ba tare da wata damuwa ba. Sannan kuma ya kawo wani aya da muka yi a baya, suratul Zumar: ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim, inda Allah yake kira ga bayi su komo zuwa hanyar Allah, su kada su fitar da yanke ƙauna daga rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah mai gafarta zunubi ne ga baki ɗaya, Allah shine mai gafara mai jin kai. To ya ce ya ibadi, ya abdi, ya bawana, la ta'jaz, kada ka kare, kada kai ajizanci, kada ka raunana. Fa minka du'a wa alayya ijaba, kai dai addu'a ce taka, ni kuma amsawa ta wace. Wa minka istighfaru wa alayya maghfira, neman gafara naka ne, ni kuma daga wajen ka, ni kuma gafara a kaina cike. In ka nemi gafara zan baka, zan gafarta maka. In ka roke ni zan amsa maka. Wa minka tawbatu wa alayya tabdilu sayyi'atika hasanat. Kai kuma tuba daga wajen ka yake, kai ne zaka yi tuba, ni kuma na ɗauka wa kaina juya maka sayyi'o'inka su zama hasanat hasanat. To an gama wannan fuska ta biyar. Alwajhu sadis, fuska ta shida, wa huwa qawluhu ta'ala, shine fadar Ubangiji subhanahu wa ta'ala: illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Wa suratul Furqan yake cewa sai dai wanda ya tuba, yayi imani, yayi aiki nagari, wa'annan su ne Allah yake juya musu sayyi'a su ta zama hasana, kuma Ubangiji mai gafara ne mai jin kai. Wa hadha min a'zami al-bisharati lit-ta'ibi idha iqtarana bi tawbatihi, idha iqtarana bi tawbatihi, idha iqtarana bi tawbatihi iman wa amalun salih. Wato wannan yana cikin mafi girman albushara da Allah ya yi wa wanda ya yi tuba, idan wato idan ya karrana tubansa da imani da aiki na gari. Cewa illa man taba wa amana wa amila amalan salih, yayi tuba, yayi imani, yayi aiki na gari. Wa huwa haqiqatu tauba, shine hakikar tuba. Saboda a gaba a cikin karatunmu na kwanakin da za su zo insha Allah, na san ko jibi ne haka, akwai magana kan cewa shi tuban nan fa da ake cewa tuba, ana cewa mutum ya dawo daga zunubi. Dawowa daga zunubi da barin zunubi rabin tuba ne, ba cikakken tuba ba. Tuba baya cika sai bayan an bar zunubi kuma an biyo shi da aiki na alkhairi. Da man taba wa amana wa amila salihan, shi yasa taba da aya da ta biyu, faman taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah mataba. Wanda ya tuba ya aiki na gari, to shine lalle ya tuba ya komo zuwa Ubangiji subhanahu wataala. Bayan an bar zunubi kuma sai a koma a mayar da ayyukan da ake na munana, sai ya zama lokacin ya zama ana amfani, ana ayyuka na alkhairi na kusanci da Ubangiji subhanahu wataala. Ibn Abbas radiyallahu anhuma yake cewa ma ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ban ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi farin ciki fariha bi shay'in qat farhahu bi hadhihi al-aya lamma unzilat. Ban gan shi yayi farin ciki da wani abu ba kamar yadda ya farin ciki da aka saukar da wannan aya, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu sayyi'atihim hasanat. Wa farhahu, sai dai kuma farin cikin da yayi sanda Allah ya sauka masa da inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Wannan yayi farin ciki a wannan, kuma farin ciki a wannan. Waqtalafu fi sifati hadha at-tabdili, malamai sun saba menene siffar wannan juyawa da aka ce bi yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, Allah zai musanya, zai baddala musu sayyi'asu da hasanoni da yawa. Shin hal huwa fi duniya, wannan tabdilin juyawar a duniya ne, Aw fil akhirah, ko a lahira ne, ala qaulain. Wato a duniya ne ayyukan ka munana za su zama sun da su kyawawa, da kana mummunan aiki ka zama mai kyakkyawan aiki, ko kuma a lahira ne. Fa qala Ibn Abbas radiyallahu anhu, Ibn Abbas yake cewa wa sabu da sahabbansa, huwa tabdiluhum bi qaba'ihi a'malihim hasan mahasinaha, shine Allah ya canza musu da munanan ayyukansu kyawawansu. Fa baddalahum bishirki imana, mutum da yana shirka idan ya tuba sai ya zama mumin. An canza masa da shirka, an baddala masa zuwa imani. Wa bizina afatan wa ihsana, yana zina sai kuma aka siffa aka canza masa ya zama ya kuɓuta daga gare ta, ya kare kansa. Wa bil kadhibi sidqa, da yana ƙarya ya zama kuma yanzu gaskiya ce, an canza masa gaskiya ta zama, an canza masa gaskiya a madadin ƙarya. Wa bil khiyanati amana, da ha'ini ne mai cin amana munafiki ya zama kuma ya zama mai amana. Fa'ala hadha ma'anar aya, saboda akan wannan ma'anar ayoyi, anna sifatahumul qabiha wa a'malahum sayyi'a buddilu iwadaha sifatin jamilatin wa a'malin salihah. Wato ayyukansu, siffofinsu munana da ayyukansu marasa kyau sai a canza musu, a ba su musanye da siffofi kyawawa da ayyuka managarta. Kama yubaddalul maridu bil marad siha, kamar yadda ake juyawa mara lafiya da ciwo sai a mayar masa da lafiya madadin ciwo. Wal mubtala bi bala'ihi afiya, da kuma wanda aka jarrabe shi da wani abu a masa afuwa, a yaye masa wannan bala'in, sai zama shi ne aka canza. Wannan kuma abu ne wanda ana gani a kodayaushe a rayuwa. Sai ka ga mutum ana ganin sa a unguwa a mashayin giya ne, ɗan ƙwaya ne, ɗan daba ne, kaza kaza kaza, sai ya samu tuba. Na tabbatar dukkan mun san mutane irin waɗannan. Idan Allah ya nufi su tuba na gari, sai ka ga yaron nan da ake gani ya addabi kowa shine a sahun farko a masallaci, shine karatun Alkur'ani, shine taimakawa mutane, shine ya zama role model, ya zama ana misali da shi akan abin. Wato Ubangiji ya baddala masa munanan ayyukansa, ya mayar masa da kyawawa, ya baddala masa siffofinsa ababen zargi, ya bashi siffofi ababen yabo. Wannan ita ce tafsirin Ibn Abbas ga wannan aya. To wa qala Sa'id ibn Musayyib wa ghayruhu min at-tabi'in, amma Sa'id da wani sun cikin tabi'ai suka ce huwa tabdilullahi sayyi'atihim allati amaluha bi hasanatin yawm al-qiyamah. Ai Ubangiji zai musanya musu zunuban da suka aikata ya ba su ladara tashar kiyama. Wato idan sun zo saboda sun tuba sun yi aiki na gari, idan sun zo sai a ɗauko zunubansu da suka yi sai a mai da su lada, sai a sa su a mizanin lada, da ladan su ya ƙara nauyi. Fa yu'tihum makana kulli sayyi'atin hasana, sai ya ba su a madadin kowace sayyi'a hasana. Wahtaja ashabu hadha al-qawl bima rawa Tirmidhi fi jami'ihi. Ma'abota wannan kauli suna kafa hujja da abin da Imam Tirmidhi ya ruwaito a cikin jami'insa, ya ce haddathna Husayn ibn Hurayth, haddathna Waki', haddathna Al-A'mash an al-Ma'rur ibn Suwayd an Abi Dharr radiyallahu anhu, daga wajen Abu Dharr radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inni la'alamu akhira rajulin yakhruju minan nar, ko yukhraju minan nar. Ni lallai na san wani ƙarshen wanda yake ƙarshen wanda za a fitar da wutar jahannama a sa cikin aljanna. Yu'ta bir rajuli yawm al-qiyamah, za a zo da mutum ranar tashin kiyama. Fa yuqal, sai a ce i'rdu alaihi sigara dhunubihi, sai mai ku nuna masa ƙanana ƙananan zunubansa, ƙanana ƙanana, sai a ce a nuna masa su. Wa yakhbau anhu Wa yuhabbau anhu kibaruha, sai a ɓoye masa manya, ba za a nuna masa manyan zunuban ba, ƙananan za a nuna masa, ce kai fa yuqalu amilta yawma kaza wa kaza wa kaza, a ce rana kaza ka aikata kaza, ka aikata kaza, ka aikata kaza. Wa huwa mukirrun la yunkir, sai ya yadda, ba zai inkari ba, lalle na aikata. Wa huwa mushfiqun min kibariha, yana tsorace ga ƙanana an fita masa da ƙanana. Wanda ya san ƙarami ko ya san babba ko, an fito masa ƙanana ya gansu, ya yadda. Gabansa ya faɗi, gabansa ya faɗi, tsoro yake ji, Allah ya kada Allah fito masa da manyan nan, ga ƙananan nan na gansu. Fa yuqal, sai a ce aquhu makana kulli sayyi'atin amilaha hasana. Sai Allah ya ce to wannan zuban nasa, to dukkanin zunubin da yayi kuma yar masa ita lada. To shi ya ga ƙananan zunubai aka nuna masa, ƙananan laifi, an mai masa lada, ba a fito masa da manyan ba da yake tsoro. To da ya ga ashe ana mai da zunubi lada, sai ce inna li dhunuban ma ara ma ara wannan, sai ce Allah, ina da wani zunubi ban gaishe nan ba, akwai wani laifin da ba fito min shi ba. An gani da ya ga an bashi kana, an fito masa ƙananan zunubai an mai da su lada, sai ce ai ban ga shan giya da nai ba, ban ga shan ƙwayar da nai ba, ban ga a fito ya yi wani tun da gani kowanne ana mai da shi. Ya kala Abu Dharr, kuke dariyan nan, Abu Dharr radiyallahu ya ce falla qadar ayatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dahika, sai daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kirkire dariya. Shi kuma abin ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari, an fito mutum ƙaramin zunubi an mai da shi lada, ya ji daɗi. Sai ya ce ai ya kamata ni fa akwai waɗansu ko ban gasu ba. To daga baya za a bayanin hadisin shi ba haka hadisin sahih, wannan hadisi ingantacce ne. Walakin istidlal bihi ala sihhati hadha alqawli, walakin fil istidlal bihi ala sihhati hadha alqawli nazar, ya ce amma dai akwai abun duba, wato akwai wata alamar tambaya kan amfani da wannan hadisi zama hujja na istidlali akan waccan maganar na cewa abin da ake nufi na tafsirin wannan aya. Fa inna hadha qad udiba bi sayyi'atihi wa dakhala biha an-nar. Shi wannan ai an riga an yi masa azaba da zunubansa, an shiga da shi wutar jahannama. Thumma ba'da dhalika ukhrija minha, sannan bayan wannan aka fito da shi daga cikin ta. Wa uqiya makana kulli sayyi'atin hasana, sannan aka bashi a matsayin kowace sayyi'a aka bashi hasana, amma an riga an yi masa azaba. Sadaqatan tasaddaqa Allahu biha alayhi, sadaka ce da Allah ya yi masa sadaka da ita, ibtida'an bi adadin dhunubihi, ya fara da adadin zunubansa. Wa laysa fi hadha tabdilu tilka dhunubi bi hasanatin, wannan ba can ba musanya zunuban akai da hasanoni ba. Walau kana kadhalika da ma uqiba alaiha, da haka ne da ba a masa uquba akan zunubin ba, kama lam yu'aqabu ta'ib, kamar yadda ba a yi wa mai tuba uquba. Wal kalamu inna ma huwa fi ta'ibin uthbita lahu makana kulli sayyi'atin hasana. Magana ana magana akan wanda ya tuba ne aka tabbatar masa a matsayin kowace sayyi'a aka bashi hasana, fazadat hasanatuhu, sai hasanarsa ta karu. Fa aina fi hadha alhadith ma yadullu ala dhalika? Cikin wannan hadisi mai nuni zuwa wannan. To sai yake cewa mu gani ko za mu iya gama cewa mu gani. Ya ce wa hadha hadithun sahih, sai ce wannan su ishtagalu bi hadha alhadith, mutane sun shagalta da wannan hadisi, suna kafa hujja da shi akan tafsirin wannan aya, akan wannan magana, alhali gashi nan ka gari abin da ke cikin ta. Amma su salaf ya ce lisalafi gaurun wa diqqat fahmin la yudrikuha kathirun min al-mutaakhirin. Amma fa su salaf suna da zurfi da dikka a cikin fahimta wacce da yawa daga cikin waɗanda suka zo daga baya ba su fahimta. Ai fa istidlalu bihi, istidlalin da su Sa'id bin Musayyib suka yi istidlali ne wato ingantacce, sahihu. Idan aka ba da tamhidi qa'idatin idza urifat urifa lutfu istidlal bihi wa dikkatu. Idan an san wata ka'ida wacce in an fahimce ta za a san me yasa aka yi amfani da wannan hadisin aka fassara waccan aya da cewa za a juyawa mutum Zunubinsa ya zama lada. Ya ce wahiyar mace ce ka'ida, ya ce anna dhanba la budda lahu min athar. Shi zunubi babu makawa, dole yana da tasiri. Dole idan mutum ya zunubi akwai tasiri. An gane? Wa atharuhu yurtafa'u bit tawbati taratan. Shi kuwa tasirin zunubin nan, wato hukubar da za a yi wa mutum na laifi da yi wa Allah, wani sa'in ana ɗauke shi da tuba. Mutum in ya tuba, sai tuban nan ya ɗauke masa tasirin zunubi na azaba. Tunda ka yi wa Allah laifi, Ubangiji zai hukunta ka. To wani sa'in wannan hukuncin tuba yana ɗauke shi. Wabil hasanatil mahiyati taratan. Wani sa'in kuma aiki na alkhairi da lada, aikin lada sai ya soke wannan aikin zunubi, kamar yadda Allah ya ce innal hasanati yuzhibna sayyi'ati. Sai so ayyuka na kirki, hasana, suna tafi da ayyuka na sabo. Ko kamar yadda manzo yake cewa wa atbi as-sayyi'atal hasanata tamhuha. Idan kai aiki mara kyau, ka bi shi da aiki mai kyau, sai ya shafe shi, ya shafe shi. Wa bil masa'ibil mukaffira taratan. Wani sa'in kuma da musiba da za ta zama kafara, kamar rashin lafiya, ya zama wani rashin lafiyan ya zama kafara ga zunubi, an kankare maka wannan zunubi da shi, ko wata asara da za ta same ka, ko ɗanka ya mutu, ko wata gobara, ko wani ko ma wani abu na ɓacin rai, a ci mutuncinka, ko a yi maka sharri, ko a yi maka ƙarya. Duk waɗannan abubuwan da suke zuwa kan mumini marasa, idan ya karɓe su, suna zama kafara ga zunubi, su ɗauke tasirin wannan zunubi. Wa bi dukhulin nari li yatakhallasa min atharihi. To ko kuma a shigar da mutum wutar jahannama idan a tsarkake shi daga tasirin zunubi. Wa dhalika idha ishtadda atharuhu wa lam taqwa tilka al-umur ala mahwihi. Wannan idan al'amarin yayi nisa, yayi ƙarfi, ya zama wa'annan abubuwan da suka gabata ba su kankare shi ba, wato musibu da ibtila'i da aka yi bai kankare maka zunubinka ba, tuba bai inganta ba, ayyukanka na alkhairi da hasanatin ba su kai inda za su kankare zunubi ba, to labudda sai an yi wannan saka mutum wuce jahannama ba ka wuce wasu ba. Fala budda idan min dukhulin nari, sai zama babu makawa sai an shiga wuta. Li anna aljannata la yakunu fiha dharratan min alhabith, saboda ita aljanna babu wani abin da yake shiga cikin ta, ko da ƙwayar zarra ne, wanda yake mummuna ko mai kazanta. Wala yadkhuluha illa man taba min kulli wajhin, babu mai shigarta sai wanda ya tsarkaka ta kowace fuska. Fa idza baqiya alaihi shay'un min khubthi dhunubi udkhila kiral imtihan. Idan wani abu ya ragu gare shi na dauɗa zunubi, to sai a shigar da shi wato wannan gidan na jaraba, wato wutar jahannama, ya takhallasa dhahabu imanihi min khubuthihi, dan saboda zinaren imaninsa ya kuɓuta daga daudar ta shiga na zunubi. Fa yuslihu hina idan darul mulk, ya zama ya inganci a saka shi a gidan dawama, gidan aljanna. To saura ɗan kaɗan mu gama wannan fuska, amma awa lokacin nan ya cika, insha Allah za mu tsaya a nan. Gobe in Allah da za mu karasa, sai mu shiga cikin fasalin da ya biyo baya in Allah ya da gobe. Yau Ubangiji subhanahu wataala ya karɓi ran kakanmu dan iya Alhaji Yusuf Bayero, shine babban da cikin waɗanda suka rabu a cikin 'ya'yan sarki Alhaji. Dan iyan Kano ne, hakimin Dawakin Kudu. Kamar yadda aka sani, abubuwa sun faru a cikin shekara baya marasa daɗi, amma dai a Kano ya rasu. Bawan Allah ya ji ina rashin lafiya baya da matsala kafarsa ta rashin tafiya, amma duk wanda ya san shi ya san shi dattijo, malami mai addini, wanda ya halin mahaifinsa, kuma ya daɗe yana bautawa al'umma.
Allah ya saka masa da alkhairi. An yi rashi a family, an yi rashi a Kano. Muna fatan Allah ya gafarta masa, kuma abubuwa da aka yi masa marasa daɗi, muna tabbatar Allah zai saka masa, kuma Allah shi ne zai hukunci tsakaninsa da waɗanda suka yi masa wannan rashin kyautatawa da wulaƙanci. Idan yana gidan da kakansa Sarkin Kano Abbas ya gina, aka fitar da shi daga ciki saboda an ce je wa wani hakimi mubaya'a, yana ɗan sarki, bai yi ba. Saka wannan lokaci ya wuce, duk dai an tafi an mutu, kuma dukkanin mu za mu mutu, duk za mu mutu. Shi ya tafi, kuma mu ma da baki dai za mu tafi, su ma waɗanda suka yi abin da suka yi duk za su tafi, kuma Allah zai shari'a. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya tafi a cikin sa'a, Allah ya saka masa da alkhairi ayyukan da ya yi, Allah ya kankare masa kusakuransa, kuma Allah ya bi masa haƙƙinsa wanda da aka ci masa. Babu abin da za mu ce wayan abubuwa, ido ido muke sawa, ga Ubangiji zai shari'a akan abubuwan nan da suke faruwa. Amma yanzu abin da ke gaban mu shine shi mai masa addu'a, Allah ya fi masa da dukkanin wayan muka rasa da magabatan mu gabaki ɗaya. Allah ya gafarta musu. Salati kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا